Wai yana gargaɗi, yana umartar tsofaffin kansiloli wai kada su ci amanar su, ikon Allah.
Masu sarauta Kano gwamnan ba za da kwalin nan sabon kwamishina.
Wanda suka cuta suka zalunta, wai kada su ci amanar su, kuma yana ba da umarni. Ku ji wannan dictatorship, jari hujja na ƙarshe. To ni tambaya nake da ita, kada su ci amanar ku kamar yaya? Ku ne kuka ci amanar su, ko kuwa councilors bayan Allah ne suka ci amanar ku? Shin hasada kuke musu? To wato kenan kan ku karɓi kuɗin kenan shine. Ya yi yawa. Rashin kishin al'ummar jihar Kano ya yi yawa. Kuma kana cewa wai 2024 ta gidan ku ta 2024. To wannan abun ma da suka yi, gwamnatin ku, domin gwamnatin ku ce yanzu, ta ma canza ra'ayi. Disamba din ma ba za mu kai Disamba ba, za mu biya. Kuma maimakon yadda za mu biya ku kaso na uku shine biliyan 4 da wani abu, sannan na huɗu na ƙarshe biliyan 4 da wani abu. Yanzu duka gaba ɗaya za mu biya biliyan 8. Wannan kuɗi wannan kuɗi 8 biliyan da miliyan 258 da ‘yan kai. Tuni mun ba da umarni ga Accountant General da kwamishinan kuɗi a cikin wannan watan da muka shigo jiya, Oktoba, to mu tabbatar mun tanade su a cikin wannan watan. Saboda haka za mu gama tsane-tsane, za mu gama duk shirye-shirye yadda yake farkon sati ko na biyunsa na Nuwamba mun gama ba ku kuɗin ku gaba ɗaya ke. Muna taya ku murna, muna ƙara taya ku murna, muna yi muku fatan alheri, muna gaya muku kamar yadda mataimakin gwamna ya faɗa da sauran masu jawabi. A wannan abin da muka yi muku, Ni ban sa siyasa a ciki ba. Mun yi muku tsakani da Allah saboda haƙƙin ku ne, kuma kun cancanta biya ku haƙƙin. Kuma haka muna ƙara muku addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ya mata kuma waɗanda za mu yi a cikin watan Nuwamba, farkon sati. Muna kira ga waɗanda za su amfana su ƙara haƙuri. Allah yake ikonsa. Su wannan abin da suka faɗa ne muku mugunta, sai Allah ya juya da shi sai ya zama alheri a gare ku sai. An gode ƙwarai da gaske. Allah ya ƙara inganta rayuwar al'ummar jihar Kano. Allah ya ƙara tsare mana rayukan ku da dukiyoyi baki ɗaya. Kuma yadda ake addu'a, dukkan maƙiyan Kano, Allah ya mana maganin su. Dukkan alheri da Allah ke saukowa al'umma, wanda ya sauko mana, muna addu'a Allah ya ƙara mana ninkin ninkin ba ninkin. Da sunan Allah mai jin ƙai mai rahama nake ƙaddamar da baku wannan haƙƙi naku a yau. Kamar yadda na ce, duk da cewa dai tuni mun saki waɗannan kuɗaɗe, amma zan kirawa 'yan banki da Accountant General da kwamishinan kuɗi su zo domin akwai waɗanda muka rage, ku ga yadda ake turawa. Kuma bayan an gama, kowa wanda ya ga alert, to Allah muna so ku ɗaga hannu domin mu tabbatar kun samu. Wanda bai ga alert ba, shi ma ya sanar da ga shi a nan a cire. Tabbas sai kowa ya samu kuɗi sai Allah da. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.